Saƙo na farko, muna neman addu'a ga mu'assisin wannan masallaci, Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila. Tsakani da Allah yana fama da rashin lafiya. To muna tawassuli da sunan Allah masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, da wannan suna na Allah wanda manzon Allah ya ji yana addu'a, ya rantse da Allah, ya ce, "Na rantse da Allah ka roƙi Allah da abin da in an roƙi Allah da shi sai ya bayar." Shine Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Allah, dan tsarkin waɗannan sunaye muna roƙon Allah ka bashi lafiya. Kuma da Allah duk wanda saƙon mu ya kai masa, dan Allah muna roƙo wannan bawan Allah ya saka shi cikin addu'a. Allah madaukakin sarki ya tashi kafaɗu. Allah da ya jarraba Annabi Ayuba da rashin lafiya wajen shekara 18 ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Jinyar da ya fama da ita, Allah ka sa shi a mizanin aikinsa mai kyau. Allah ka ɗaga darajarsa da wannan jinyar duniya da lahira. Saƙo na ƙarshe da zan faɗa, wannan jan hankali ne zuwa ga mata. Wato su mata, kullum maganar da muke faɗa, ya kamata a tsarin zamantakewa su fahimci tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa maza dole za su zamanto su ne shugabanni a kansu. Duk wanda yake da wani oga a ofis, a wajen aiki, ya san irin mu'amalar da ake tsakanin na sama da ƙasa a gurin aiki, da kuma biyayya da mutunta shi da kake mai. Wannan yasa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Sannan Allah ta'ala ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'rufi, sai ya ce walir rijali alaihinna. Kaga maza suna da darajar da su Allah ya sanya a tsarin zama su zamanto su ne ainihin wato shugabanni. Abin da yasa zan yi jan hankalin nan, rigingimu suna zuwa mana a abin da ya shafi musamman harkar waya tsakanin maza da mata. Na je wani gari na yi karatu, a ciki aka zo da wata yarinya akan irin wannan issue ɗin, irin yaran nan da suka fara karatun boko yanzu. Ka san duk kalma ɗaya biyu sai su jefo maka turanci, ka gane cewa fa su fa sun fara zama turawa. To yana mata magana tana nuna cewa ai tana da right, ta yaya za a ce wai ba za ta ɗauki wayan mijinta ba ta duba? Sai na ce mata, barin tambaye ki, lokacin da kike gidanku kafin ya auro ki, lala kina ɗaukan wayan babanki ki duba? Sai ta ce a'a. Na ce, me yasa ba za ki ɗauka ki duba ba? Na ce, kina ɗaukar wayan mamaki ki duba? Ta ce a'a. Na ce, me yasa ba za ki duba ba? Sai na ce, sanda kike gidanku idan za ki fita, kina faɗa ma iyayenki za ki fita ga inda za ki je? Sai ta ce eh. Saboda ɗayan biyu za ta ban amsa. In ta ce da zaran ta tashi fita kawai take yi ba izinin iyayen, sai in ce to dama tun a gidanku yar iska ce, baki da mutunci. In ko ta yadda cewa ba ta fita a gidansu sai da izinin iyayenta, na ce to abin da ke can da aka zo ɗaurin aure shine aka ce duk wani nauyi yanzu da yake kan iyaye ya tashi daga kanwa iyayen, yanzu ya dawo kanwa kan mijin. Shi yasa daga cikin abin da ke kan miji na haƙƙin da yake da shi akan mata a shari'ar musulunci, ko fita mace bai kamata ta yi ba sai da izinin wa? Kamar yadda a gidansu ba ta fita sai da izinin wa? Sai da izinin iyaye. To wannan yana daga ciki. Shi yasa ka duba duk muhimmancin da uba yake da shi a wajen mace. Da mace babanta zai mutu, mamarta ta mutu, wanta ya mutu, duk wani wanda yake da alaka da ita, abinda aka yadda kada ta ƙaurace ma duk wani abu da yake da alaka da ado ko kwalliya ya wuce kwana 3. Amma kaga mijinta, saboda nauyin da yake da shi ta fuskar haƙƙi, in mace mijinta ya mutu sai ta zauna ta idda wata 4 da kwana 10, saboda nauyin haƙƙin da Allah ya ɗora da miji yake da shi a wannan ɓangaren sama da iyaye. Ko ba haka bane? To zaka ga maza da yawa yanzu ba su damu da haƙƙin bibiyar wayoyin matansu wajen bincike me matan suke yi.
Sai kuma aka samu inqilabul mawazi, sai matan ne suka dawo su suke da lokacin bibiyar mai mazansu suke yi da waya. Abin da yasa na kawo wannan, nake son jan hankali da shi. Ɗazu ne na ga wani case ya faru a social media nan. Wani bawan Allah ne yana da mata, kwana 2 sai ta gan shi very busy, bai cika bacci ba, koyaushe wayar iPad ɗinsa na a hannun shi. Ashe shi kuma ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe ne ya saka akan wani business. Bibiyar business ɗin ne yasa baya iya bacci kwana 2, sannan yana aiki da iPad ɗin kullum. Da kawai matan nan sai taimakanta yanke, sai ta ce to tun da ta ga koyaushe iPad a hannun shi, to billahi ladi chatting yake da 'yan mata. Sai ta bari sai da ya kwanta, sai ta ɗauki iPad ɗin nan ta restarting ɗinta, duk abin da ke kanta ta goge. To ba nan ba ne inda abin zai baku mamaki. Malam, abin da aka lissafa matan nan biliyan 7. Alaga ta malam, ko ‘yan kai ne kana da mace ta ja maka hasaran miliyan 800, biliyan 7 da miliyan 800, bisa fa ga zato da hasashe kawai ta yanke hukunci. Biliyan 7, alaga ta malam, bilba fa. Wallahi shine da ya farka bayan ya dan samu ya yi bacci, yana ɗauka iPad ɗin nan ya duba, ya ga ta goge komai. Wallahi kawai ya kama kai. Da ya yi mata magana, malam, kawai sai ta yi tsaki ma. Shine sai ya fita ya kira babban yayansu, ya ce mai ya zo ga abin da ya faru, saboda shi kansa ya ma kulle, ya rasa sanin me zai a duniya yanzu. Suna shigowa ya sake mata magana, sai ta sake mai tsaki. To lokacin ne sai shi babban yayansu ya same ta kafin ta rufe baki ta ji ta yau, sai ya ce mata to wallahi. Kuma a daidai lokacin fa shi wannan babban yayan da ya zo shi yake ɗaukar responsibility ta na rayuwa fa, iyayenta shi yake ɗaukar responsibility su na rayuwa. Amma aka tashi ta ɗauki gaba ɗaya ta yi deleting ɗin duk abin da ke ciki. To shi ne yanzu akwai min wasu ke cewa yanzu dan Allah yanzu ko da wata mata ta kama shi, alga ta malam, ya kamata ta mai wannan abu? Eh, to kun ga abin da ake faɗa, matuƙar mata wannan asali a ce a ɗauki wayar wani a bincika, namiji ke da wannan haƙƙin bawa ba. Wallahi ko ɗazun nan kafin in fito, daga cikin kisa-kisan da muke akwai irin waɗannan. Da yawan mata waɗannan wayoyin sun ja musu matsala. Ko ɗazu na daga cikin kitsin da ne akwai wanda matarsa da suka samu matsala, ya ce shi ta fara sa mai shakka ne a kanta, ya fara zarginta. Kuma dalili kawai, daga nan da ya ce ta bashi wayarta, maimakon ta miƙo kai tsaye ta bashi, sai bata bashi ba, sai da ta tsaya ta buɗe wayar ta goggoge wasu abubuwa tukunna, sannan ta miƙo mai. Ya ce shi kuma daga nan kawai da shakka ta fara shigarsa. An fahimta yi? So muna kira wannan mawƙifin da shari'a ta tsaya na maza, in mijinki bai samu lokaci saboda abubuwa sun mai ba yana bibiyar ki, to ke kake je ki sa ido akan wayansa, dan dama asali bincike akan shi ba haƙƙinki ba ne. Shi ya kamata ya bincika kuma ya watsi da wannan haƙƙin. Kuma wallahi duk matar da ta ce sai ta sa ido akan wayan mijinta, to kamar mai yankan albasa ne. A kusan wata rana ana yanka ta ana hawaye kuwa idan kunne ya ji. Sannan wannan matar yanzu tambaya, in kai ne ya za ka yi? Wa bi hadal qadri kifaya wa subhana.